Tana zagin wasu da muke tare. Ai ni ba yarinya bace, in kai zagi a kasuwa ai duk mun ga lamun san da wa ake. Duk wanda
In kuma akwai abin da na mata dama, dan Allah ta mun duk abin da za ta mun. In tana dama ma ta sa a kashe ni.
O ana can ana bada luwaluwai, ana karɓar iPhone 16 da mota.
Aisha Humaira, in kin ga dama ki sa a sheƙe ni, cewar Daddy Lola. Rikicin Marke da iPhone 16 ya jefa Samha cikin cakwakiya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine update update fa ya biyo ta kan Aisha Humaira a yau, inda wani rikici ya ɓarke tsakaninsu da Daddy Lola, inda Daddy Lola ya bayyana cewa in ma ta ga dama ta sa a kashe shi, 100,000 da ta bashi zai dawo mata da shi, ta turo account number. To wannan abu da ya faru ne tun bayan jiya da daddare da Aisha Humaira ta yi wani faifan live bidiyo inda ta bayyana cewa Daddy Lola yana zaginta kuma yana zagin muƙarrabanta su Rarara da iyayen gidanta, wanda hakan ba ta jin daɗi. Wannan dalili ne ya saka ta fito bayanan nasu domin ta bayyana wa duniya, inda wannan live bidiyo ne ya fusata Daddy Lola ya fito ya wannan ɓaram-ɓarama. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku yadda rikicin ya ɓarke, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Tana zagin wasu da muke tare. Ai ni ba yarinya bace, in kai zagi a kasuwa ai duk mun ga lamun san da wa ake. Duk wanda aka zaga mun san da wa ake. No, ba na buƙatar na ji an maka comment ma na goge kai, ba na buƙatar sai na ai in har baka ji kunya ta ba, baka ji kunya ta kai mutane da nake tare da su kara ba, to me zan zo ina maka bayani, ina maka magana kai? Bai kamata sai na maka magana ba. Na me? A to shikenan, kawai ka daina, ka ci gaba da yin ra'ayinka, babu komai. To shine kawai, ni ban da problem din komai da kai. Na sani ba matsala, ka ci gaba da idan kana ganin wannan shi ne mafita, ka ci gaba da yi, ka ci gaba da zagin duk wanda ka ga dama, babu komai.
Aisha Humaira, idan akwai wanda ke ganin girmanta sosai, kina ɗaya daga cikin su. Kin gane ko? Because of what? Because ni dan halak ne kuma na san halakci. In akwai da baran zaga ba, bana taɓa koya zan yi bana zagin ki, no matter what. Ko me zai zo min, I don't insult you. Because of what? Because I'm a very loyal person. Kin gane ko? I came to your life ana ta sauke ni moderators. Kin san ni bana shirye da mutanen da suke maula, suke ganin duniya har yanzu akwai abin da ke cikin ta ko kuma wani abu. Idan dai kuɗin wannan ma wani arziki, da na yi arziki. Kin gane ko? So Aisha Humaira, I respect you a lot. Ina ganin girman ki sosai, but I'm very shocked. Na gode da ma Allah da kike ce da cewa kina min ƙara saboda Amin Esbon kuma ya mutu. Kuma ya mutu. Kin faɗa a live ɗinki. Bara manta ba, kin ce kuma ya mutu. To Allah ya kai haske kabarinka, Aminu S Bono. Saboda kai aka min ƙara. Kuma na gode ma Allah, she kana darajar za mun ƙara saboda kai. Ya Allah, ina roƙonka ni ma Allah ka bani wanda zai min ƙara saboda wani. Shine kawai. Humaira, insha Allah ke ki mun ƙara saboda shi. Ni ko ba saboda shi na dinga miki ƙara ba, na miki ƙara saboda halakcin ki da kika mun a rayuwa. Kin blocking ɗina. Ki gani, duk inda ƙarya take fa ƙarya ƙarya ce, duk inda gaskiya kuma take gaskiyan gaskiya ce. Na rantse da girman Allah, ba ban kin faɗa babu abin da za canja ku. Wallahi tallahi Allah na canja abubuwa. Allah na canja komai da komai. Allah zai canja komai insha Allahu rabbi. Ai rayuwar nan da ke gani ko, yau kai ne, gobe ga dan uwanka. 100,000 kika tura mun ko? To na roke ki Aisha Humaira, na kira suna kuma, dan Allah dan Annabi a tura mu akan ba. In ban tura 100,000 nan ba, kai ko ban da shi yau, na rantse na gwammace in je in yi yawo, in yi gwagwarmaya, in tara 100,000 ki, ko da a sati ne in tura miki. Dan ban ni ba mai arziki ba ne, ban da shi. Zan mayar miki da kuɗin ki. Na faɗa kuma kowa ya ji, dan Allah kai saƙon zuwa wurinta. In kuma akwai abin da na mata dama, dan Allah ta mun duk abin da za ta mun. In tana dama ma ta sa a kashe ni. In ma an kashe ni yau ko gobe, wani ma zai mutu gobe, wani zai mutu jibi. Aisha Humaira, na ga live ɗinki kuma na ga wulakancin da aka ma live ɗin nan. Insha Allah rabbi, na miki kallon mutum sosai, na mutunta ki sosai, na miki kallon mutum sosai, ba za ki san ni kalle ki a matsayin mutum ba. Amma ya ƙare daga yau. Dan Allah mu je, in ban mutu ba kuma ina nan har yau zan tsaya kan gaskiya. Kuma duk wanda bye bye.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikicin iPhone 16 fa ya jefa Samha cikin rikici da cakwakiya. A halin yanzu 'yan mata sun fara ɓoye sabuwar wayan iPhone 16 domin irin wani abubuwan da ake aikata musu kan cewa suna zuwa suna bibiyan maza ne suke ba su wannan waya, wanda hakan duk ya samo asali ne daga rikicin Samha da G-Fresh. Wannan rikicin Samha da G-Fresh dai ya faru ne a wani faifan live video da Samha ta haɗa, Na murnar samun iPhone 16, wanda G-Fresh ya shigo ya ce fa wallahi ƙarya ne, bibiyan maza suke yi ake basu, wanda hakan kwata-kwata ya ɓata bayanai, inda halin yanzu duk wata wadda take da iPhone 16 tana tsoron fito da shi domin kar a mata mummunan zato. To a halin yanzu dai duk inda kai waiga zaka ji maganar Samha kawai ake yi, ana ta ci mata mutunci. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyon yadda rikicin ya barke, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
O ana can ana bada luwaluwai, ana karɓar iPhone 16 da mota a Abuja. Ku tambayi uwar wangale-gale, uwa alfahari, ta baku location. To ku dai gane su da wuri, dan nan gaban sun fara tsufa za su fara yawo da pampers. Tun yanzu kusan dalili. Mu dai za mu zauna da Redmi ɗinmu, muna kuma roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kare mana luwaluwanmu. In dai ka san kana ɗaya daga cikin mutanen da suke asarar data su a TikTok a banza a wofi, to ka tsaya ka saurari wannan bayanin. TikTok tana biya. TikTok ta buɗe tsarin monetization, amma fa iya USA account, ma'ana American account ake biya. In dai ka san baka da wannan USA account ɗin ko American account, to ba za a biya ka ko sisi ba, saboda ba a biyan Nigerian account. In dai ka san baka da shi, ka yi faka-faka ka ɗauki namba na ga ta kan profile, ka ce min, "Sheikh Celebrity, ina so a buɗe min USA account, ma'ana American account wanda ake biya kana bidiyoyi, sannan me yan daloli suna zuba a cikin account ɗinka." Ka yi faka kaka mun magana, kana mun magana, ni kuma zan yi faka faka in je in buɗe maka shi a ci gaba da gashi. To me faru?
Mata auren da take cikin irin wannan bukka take aure na sunna ta fi gantalallun matan da ake ba su iPhone, ta fi gantalallun matan da ake siya musu moto, ta fi gantalallun matan da ake ba su kuɗi miliyoyi. Duk wata mata aure da ta rungumi kaddara take zaune a irin wannan ɗakin take biyayya wa mijinta, ta fi gantalallun matan da suke yawo suke nunawa sun samu abun duniya. Mata, ku riƙe daraja da martaban da Allah ya baku, ku yi haƙuri da duk wani ƙaddara da ya zo muku a gidan mazajenku. Idan da ki zauna a irin wannan wajen ruwa na dukanki, kin fi duk wata mace da take waje ake yawon hotel hotel da ita. Mata, to whom brain is given, sense is expected. Mata, ku kama wa kanku mutunci.
Bari in kira ƙawata. Ana ta rabon iPhone, ita ba ta da labari. Ai gwara in kira ta mu je mu karɓa tare. Ato. Na Nancy duniya hayakin taba, ya kike?
Lafiya ga ya gida, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah, kwana biyu.
Alhamdulillah.
Wai ke kina da labari? Kin ga da ake ta raba iPhone? Nace na ƙawata ba ta da labari, bari in kira ta.
Ce mun zaki hanyar Abuja tana ɗiban mata.
A ke ko ana raba iPhone kyauta, nace ai idan kyan nan ne ina da shi, ke ma kina da shi. Nace ai gwara ki zo mu fita mu je mu karɓo mu dawo. Sabagin kyau ne ake ba da.
Iya fuska ka za a kalla ko kuma sai ka kalli silip?
Ban gane ba.
A'a. Kin ce kyau, in kyau ne iya fuskar ka za a kalla, idan kuma sai ka kalli silip, ina kai ina karɓo waya in ɗan mutunci ne.
Au, to abin haka yake?
Ke kike tambaya, ai duk wacce kika ganta yanzu in dai budurwa ce kin ganta da wani waya, to ki rubuta ki ije ta ƙirga silip wajen so 30 ko so 20.
To ni da nake
Da wani abu ake magana, ke kuwa zai baki haka nan iya fuskar ki ya kalla ba tare da kin karanta mai nawa ABCD yake ba ko kuma silip kwara nawa ne. Kawai ɗin wannan iPhone ɗin ya baki, a tunanin ki iya haka nan fuskar ki kawai zai kalla? Tabɗi.
To ai baki san wani abu ba, kuma bakin ban haske, kin san mene? Ni fa daga girma na zuwa tasowa ta zuwa yanzu so ɗaya ne namiji ya taɓa siya min wayan 3,500, wannan wayan nan.
Nokia da aka yayi.
Ba wannan Nokia ba, yanzu ana ce mata wai burin ƙwaila.
A to ita ce Nokiyar ai.
To in gaya miki, so ɗaya aka siya min. Kin ga ko iPhone 14 ɗina ba sai na gaya miki ba yadda na samo kuɗin shi na siye shi.
Amma kuma da ya siya miki ba ya siya miki domin Allah don kare mutunci?
Ke ni wace lokacin ma ina na sani ana zuwa ana irga silin 1 2 3 kika ce ko AB ne? Ina na san ake yi aka ban ita.
Yanzu duk wanda ya ɗau iPhone ya baki har 16 ba wajen miliyan 2 da wani abu suke.
Uku, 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 uku.
Yanzu ke kina gani bai ba ma uwar shi ba iPhone 16?
Zai ɗauka ya baki haka nan kawai, ke me ya haɗa da ke? Ai kawai yanda zai ɗauka ya baki, ki hau kan gado ki karanta mai slip ƙwara nawa ne, ya ɗauka ya baki, ya kama kansa, ki kama kanki. Idan 18 ko 19 ta fito, shi ma in za ki je ki karanta mai ABCD, sai ya ɗauka ya baki. Ba sa ba da abu dan Allah.
Ah, to cuɗe ni in cuɗe ka kenan.
Yawwa, walbani walbashi walhanani wal.
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa Aisha Humaira da Dadi Lola rikici ya ɓarke, inda har ta kai ga Dadi Lola ya yi furucin cewa sai ya faɗa, sannan kuma in ta ga dama ta sa a kashe shi. Wanda wannan furuci ne ya saka jama'a suka yi rubdugu, inda suka ce lalle wannan abu ya kai abu, domin ko duk abin da zai sa mutum ya ce sai ya faɗa a kashe shi, to lalle abun yan babban abu ne. Kana kuma kun ji cewa rikicin iPhone 16 da ya ɓarke a shafukan TikTok ya jefa Samha cikin cakwakiya, inda a halin yanzu duk inda kawai ga ita ake yi zagi, har kwamedi da barkwanci ake haɗawa na ci mata mutunci, wanda kuma duk wanda ya fara asasa abun nan G-Fresh ne. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku danna mana alaman ƙararrawa, ku huta lafiya.